Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin mai suna Zawarci, wanda Mrs. Sadauki ta wallafa. Amin, na gode, ta amsa tare da miƙa mata jaririn. Habiba ta karɓe shi tana mai zaunawa kan kujera, ta shafi sumar gashinsa. Tana kallonsa da kyau, ta tabbata kurwarsa na gidan yari ba a cinye ba, sai dai bata san a ina aka binne ta ba. Haka ta gaji da bincikenta ta miƙa shi ga uwarsa ta miƙe. Suna ‘yar kallon kallo ita da Hajara, wacce idon nan nata suke wuƙi-wuƙi na marasa gaskiya. A sanyaye Habiba ta koma ɗakin Safinatu. Ya dai Gwaggo Habiba, lafiya na ganki duk kin yi wani iri? Peanut ta tambaya. Babu komai Safina. Bacci Basirar take? I, bata juma da rufe idon ba. Muganta, Habiba ta faɗa tare da yin zama. Safinatu ta ɗora mata jaririyar kan cinyarta. Hannunta mai safa ta kamo ta cire hannun ta soma shafa shi. Zuciya cike da rauni ta soma yin magana. Ki tausaya ki ceto jaririn da bai san komai ba. Ki sani shi ma tamkar Bashir yake, mai rauni ne. In kuma har yanzu kuna cikin fushi ne shi yasa kuka hana ta ɗauki mataki, ku yi haƙuri, amma dai a duba lamarin. Tana gama faɗa Basirat ta buɗe idonta taram cikin na Habiba, ita kuwa ta shiga kallon abubuwan da suka faru bayan ta bar asibitin a cikin ƙwayar idon jaririyar. Ta ga komai har inda Hajara ta binne kurwar. Tana gama gani Basirat ta maida idonta ta rufe. Safinatu dai na gefe a yanzu ma kallon su take ba tare da ta ce komai ba. Habiba ta ja ajiyar zuciya ta sakar mata murmushi, ita kuma kai ta ɗauke tana mai jawo wayarta ta kunna data, so take ta yi bincike don gano shin abubuwan da suke faruwa zai iya kasancewa ko kuwa ‘yarta ce kawai ke da shi. Tunanin ta watsar ta shiga WhatsApp ta fara duba saƙonnin mutane masu yi mata barka kafin kwatsam ta ganta cikin wani group. A hankali ta soma bibiyar abubuwan da ke faruwa, sai ta ga amsoshin tambayoyinta kan wani posting. M cikin tafin hannu, Mommy Hand Form the Men Chiromancy wata daɗaɗɗiyar hanya ce ta hango makomar mutum da kuma fassarar halayyar mutum daga dalilin layukan hannu. Wani lokacin waɗannan layuka na iya samar da lambobi da haruffa. Ɗaya daga cikin waɗannan wasiƙun na iya zama wasiƙar M ma'anar, wacce mystics da dama suka yi nazari a kanta. Kamar yadda mutane da yawa suka yi imani, layukan da ke kan tafin hannu suna bayyana halinmu da ƙaddararmu. L letter M is attribute a this person's environment. Specialist the letter M is assigned to train special people. An ba su kyakkyawar fahimta kuma suna wakiltar abokan haɗin gwiwa akan dukkan wasu kasuwanci. Idan mutanen da kake so suna da wasiƙar ta musamman M a cikin tafin hannu, ya kamata ka sani cewa ba za ka iya raina musu hankali ba, kuma ta wata hanyar ba za ka iya yin ƙarya ko yaudarar wannan mutumin ba, kasancewar shi mai dabara da hankali da tsantsan lura sosai. Mutumin da ke da harafin M a tafin hannu cikin sauƙi zai fahimci cewa ana yi masa ƙarya ne ko yaudara. Matan da suke da harafin M a tafin hannunsu suna da zurfin tunani fiye da maza, har ma da waɗanda suke da wannan wasiƙar. Ana yi musu baiwa da ikon sarrafawa da shawo kan duk wani cikas a rayuwa, kuma sun san yadda ake amfani da albarkatu da damar da ake da su. Harafin M a kan tafin hannu ma na iya nufin ƙwarewar shugabanci, iko wato power. Zuciyar Safinatu banda bugu babu abin da take yi, har sai da ta ajiye wayarta ta je ta ɗauki ruwa masu sanyi ta sha. Ta dawo ta zauna don ƙara duba saƙon, sai dai hatta shi kansa group ɗin ya ɓata a wayarta, babu shi sam. Kamar mahaukaciya haka ta miƙe ta je ta yi wani gurfanau a gaban net ɗin da aka saka Basirat. Ta zuge zip ɗin ta kalli ƙofar toilet inda motsin ruwa ke ta zuba. Da alamu Habiba wanka ta shiga ba tare da ita ta san yaushe ta shiga ba. Murya a ɗan kasalance ta ce, "Basirat, ni ce mahaifiyarki, ni na haife ki. Duk wani wanda bai son ganin kin cutu to tabbas sai dai ya biyo bayana. Don haka kar ki ga kamar ban son ki, a'a, wallahi zuciyata rauni ne da ita. Magana nake son yi miki game da abin da na gani cikin wayata. Shin kina da masaniya? In dai tabbas ke 'yar baiwa ce kamar yadda Saƙon nan ya bayyana, to ki buɗe idonki ki kalle ni. Ko rufe baki bata yi ba kuwa Basirat ta buɗe idon, sai da Safinatu ta dafe ƙirji saboda tsoro. Menene wai? Daga bayan ta Habiba ta tambaya. Zip ɗin net ɗin ta mai tana mai cewa, babu komai Gwaggo Habiba. Na yarda na aminta da lamarin nan gaske ne, ana samun 'yan baiwa, to Allah ba ta ikon yin amfani da ita ta hanyar ƙwarai. Ruwan sama ne suka fara sauka a daidai lokacin da Safinatu ta rufe bakinta. Gwaggo Habiba ta yi wani ɗan ihun murna tare da rungume Safinatu ta ce, kin ga ko ‘'yarki ta musamman ce. Ancestor Ancestry suna tare da ita. A wannan dare cike da zulumi da tunani Safinatu ta yi shi da ta samu bacci ya ɗauke ta. Mafarkai ta yi barkatai akan goben Basiran. Washe gari tun da safe kukan jaririn Murjanatu ya cika gidan kamar wadda ake cirewa rai. Jaririn can ba dai kuka ba, Safinatu ta faɗa. Habiba ta ja baki ta yi shiru tana tuna jiya irin gumurzun da suka yi ita da Hajara akan kurwar yaron. Da ƙyar ta yi nasara ta tone ta tare da saka Hajara don dole ta mayar masa abarta, wacce tuni ita kanta kurwarta ta yi rauni. Kukan da yake yi kuma saboda ciwon jiki ne. A kwana a tashi babu wuya wurin Allah, yau ne sunan twins ɗin Safinatu waɗanda dangin Bashir suka yi bajinta sosai wurin yankan manyan raguna uku, biyu na Bashir ɗaya kuma na Basirat. A wannan rana ta farin ciki Safinatu ta rakuɓe wuri guda tana ta yin kuka. Gashi dai ta sha ƙunshi da kitso ga kuma gezna ta gani ta faɗa, amma rashin masoyinta ya dawo mata daram, musamman yadda ake ta faɗar an yi masa madadi da kuma addu'o'in da mutane ke yi. Da wannan damar Gwaggo Hajara ta shirya mugunta wacce take kan batun fansar da ta yi niyyar ɗauka a kan Habiba da hana ta rawar gaban hantsi. Sai da ta bari duk hankalin mutane ya ɗauku, sannan jarirai duk an fitar da su can tsakar gida saboda zafin da ɗakin ya ɗauka, sannan ta nufi ɗakin Safinatu. Duk da akwai mutane hakan bai hana ta gwada sa'arta ba. Ungo Safina, gwaggon Habiba ta ce ki ci abincin nan kafin ta zo ta yi miki ta ƙarfi, tunda dai ke baki jin magana, kina jego amma kin ƙi cin abinci. Hajara ta faɗa tare da miƙa mata filet mai cike da nama ya sha jar miya. Ta karɓa tana turo baki tare da soma ci, don ita duk a tunaninta gaske dai Habibar ta bata. Cike da murna Hajara ta bar ɗakin ta je ta kasa kunne tana jiran sakamako. Da rana mutanen arziki sun cika gida. Safinatu ta shiga toilet ta yi wanka da canza kaya daga shadda zuwa lace. Kamar wacce aka yi wa wankin ido haka take ganin 'yan biki tsirara tamkar babu kaya jikinsu. Zuciyarta ta yi wani mugun bugawa ganin ta soma ganin hanjin cikin mutane, yayin da kuma take jin wani abu a bakinta da bata san menene ba. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Jikin Safinatu na yin rawa ta nufi wata ƙawarta wacce take fara sol da ita, jikinta bulbul da shi. Bata san ta yaya ba ko kuwa ya aka yi ba ta ji bakinta na son sarrafa yadda ake damƙe kurwa. Sai kuma aka yi rashin sa'a. Gwaggo Habiba ta shigo hannunta riƙe da bebi Basirat na tanyara kuka. Bugun numfashi Habiba sai da ya kusan tsayawa lokacin da ta yi tozali da idon Safinatu. Ga ƙanƙarar maita nan tsakiyar maƙoshinta, ko cikinta bata shiga ba. Kamar yadda tsarin yake, sai ranar da ka sha jinin farko sannan za ta faɗa ciki ta kuma game gangar jiki. Don Allah duk kowa ya fita falo, ina son yin magana da mai jego, Habiba ta faɗa cikin wata irin murya. Duk kuwa suka fice, sanin ita ɗin ƙanwar mahaifin mai jego ce. Wata irin shaƙa ta kai wa wuyan Safinatu, duk idonta suka fito waje yayin da harshenta ya zazzago waje. Koren yawu na ta zubowa da lala. Tsabar azaba Safinatu ta zube kan gwiwoyinta, sai a lokacin Habiba ta sake ta tare da ɗauko Basirat ta cire safar hannunta ta kamo shi ta ɗora bisa goshin Safinatu, nan ta soma kakarin amai. Kafin ta tashi da gudu ta shiga toilet, duk abin da ta ci sai da ta maido shi. Habiba na gefe tana kallon ta har sai da ta ga ƙanƙarar maitar ta faɗo hankalinta ya kwanta. Ta ja wata irin ajiyar zuciya kafin ta kamo Peanut wacce ta galabaita. Wani wankan ta sake yi ta zo ta shirya cikin doguwar rigar atamfa. Ina Basirat? Safina ta tambaya tana kallon daidai inda aka shimfiɗe ta. Babu komai sai zaninta. Ko kafin Habiba ta Bata amsa, sai kuma ga jaririyar ta dawo kamar ƙiftawar ido. "Hajara ta baki abinci ko?" Habiba ta tambaya, ita kuwa ta gyaɗa kai, ta ci gaba da cewa, "Yaushe kika fara yarda da ita har haka? Ko kin san da cewa ba dan na shigo ba da ke ma yanzu kin bi jerin mayu? Daga yau kar na sake ji ko ganin kin ci abincin hannunta, ko yunwa za ta kashe ki." Idon Safinatu tab da hawaye take tuna irin tashin hankalin da ta gani yanzu. Hanjin mutane terere kamar a fim. Ta ce, "Insha Allah Gwaggo Habiba, na fahimta sosai. Ina shi Bashir ɗin? Gwara a kawo shi nan kar na je ta kame kurwarsa. Bari na je na karɓo shi," cewar Habiba tana mai ficewa. Safinatu kuwa ta zauna ta ɗauki bebinta, tana jin wata sabuwar ƙaunar Basirat na ratsa bargonta. Ta kai baki ta sumbaci goshinta. Abun mamaki sai ta ga yarinyar na yi mata murmushi. Babu jimawa 'yan biki suka ƙara dawowa ciki, musamman ƙawayenta. Ƙawayenta duk sai tambayar Sakinatu suke, ita ma mai jegon tana mamakin abin da ya hana ta zuwa tun ranar da ta zo ta yi barka, ko waya ba su sake yi ba. Safinatu na rungume da 'ya'yanta ta ji wata irin kururuwa a can tsakar gida. Hankali tashe duk suka fito, sai ta yi turus tana kallon wata ƙatuwar mace yadda ta haye Gwaggo Hajara tana jibgar shegiya. Babu kuma mai yin magana ballantana a janye ta. Da dukkan alamu ma lamarin ya ba su citta. "Za ki saki kurwar mutane ko kuwa sai na sheƙa ki lahira? Muguwa, munafuka, azzaluma, yau sai na kashe ki, na yi ajalinki. Baƙin ruhinki mai cike da mugunta," shine abin da matar ke faɗa tana bugun Gwaggo Hajara ta ko'ina, ita kuwa sai ƙoƙarin kare fuskarta take. Wuyanta matar ta riƙe, sai ga Hajara ta soma aman wasu ƙwari sun fi 10, baƙaƙe ƙirin da su, suna tashi sama, duk suka dira kan ɗaiɗaikun mutanen da ke wurin tare da ɓacewa, wanda hakan na nuni Gwaggo Hajara ta damƙe kurwar mutane da yawa da suke wurin. Cikin rashin sa'a ne ya sa ta fito don ƙara yin farauta da kuma ganin halin da Safinat ke ciki, sai kuma matar nan ta shigo wacce manyan iskokai ne a kanta. Sai a lokacin ta tashi daga kan Hajara, ita kuwa ta miƙe tana zarar idonta da suke jawur da su. Duk 'yan biki ai sai suka fara tafiya, yayin da ita kuma matar ke cewa, "Duk ku kwantar da hankalinku, babu wanda za ta cutar muddin ina wurin nan da ikon Allah. Saboda Allah, wannan wani irin cin zali ne? Muguwar mata, duk ki kame kurwar al'umma ki haɗiye." Habiba ta ce, "Har da fa mai jego ta damƙe." Kai maye bai ji daɗi ba, sai ta harari Hajara wacce gwiwoyinta suka yi sanyi da ta kasa taka su. Murjanatu daga can jikin ƙofa tana goge hawaye don a gaban idonta duk komai ya faru. Kunyar duniya ce duk ta rufe ta. Babban takaicinta shine da Hajara ta kasance uwarta. Da sauri ta koma ciki ta soma haɗa kayan, don kuwa ba za ta zauna ta kame mata jariri ba. Duk flashback ɗin abin da ya faru ne ya soma dawo mata. Tana cikin haɗa kaya Hajara ta shigo. "Menene kike yi?" Hajara ta tambaya tana tsire ta da ido. A firgice ta juyo tana kallon mahaifiyarta, murya na ɗan rawa ta ce, "Babu komai. Su kuma turolin nan fa, ina za ki kai su?" Hajara ta tambaya cike da masifa tana ƙanƙance ido. Murjanatu ta fashe da kuka ta ce, "Don Allah mama, kar ki cutar da mu, ki yi haƙuri." "Wato Murjanatu, ke ma kin yarda da ƙazafin da ake yi min ko? Sharrin Habiba ne fa, duk ita ta tsara wannan saboda kawai na bar gidan ɗan uwanta. Kina dai ganin yadda suka haɗa baki da aminiyarta suka tozarta ni a gaban jama'a. Shine ke ma za ki goyi bayan su? Ki yi tafiyar ki? Kenan kin yarda? To babu matsala, za ki iya tafiya tunda ana canza uwa." Hajara na gama faɗa ta shige toilet ta kunna famfo, ruwa suka soma dukan jikinta. Wani irin maƙoƙon baƙin ciki ne take ji yana yi mata yawo a maƙoshi. Ta sani sarai asirinta ya gama tonuwa, wanda kuma hakan barazana ce da tsinkewar igiyar aurenta. Tsawon lokaci ta ɗauka kafin ta cire kayanta ta soma wankan sabulu. Bayan ta gama ne ta fito gefen da Murjanatu ke zaune, ta rabka uban tagumi. Ta duba wani irin takaicinta take ji, ba dan tana ƙaunarta sosai ba da yau babu abin da zai hana ta yin roman kurwar Murjanatu ta cinye. Cikin wasu kaya na riga da zani na atamfa Hajara ta shirya tsaf har da fesa turare, sannan ta ɗauki hijabi kamar wata malama ta fice. Tafiyar ƙasa sosai ta yi kafin ta samu ɗan sawu ta shaida masa inda zai kai ta. Tafiya ce mai shegen tsayi kafin su isa, ta biya shi kuɗinsa kafin ta gangara can cikin wasu manyan dutsuna. Daga bayanta ta ji an ce, "Hajo, ke ce da uwar ranar nan?" Ta juyo suka Haɗa ido ita da wani farin tsoho wanda tsabar tsufa fatarsa har ta tamuƙi. Ta ɗan murmusa ta ce, "I baba, ni ce." Tsakiyar idonta ya kalla da kyau kafin ya ce, "To zo mu zauna na ji ta bakinki." Haka tsakiyar rana kamar abin tsiya suka zauna. Hajara ta kora masa irin tozarcin da aka yi mata a yau a bainar nasi. "Yanzu me kike so a yi kenan?" "So nake na sani in akwai wata hanya da zan bi na adana kambun maitata na ajiye ta zuwa wani lokaci, don kuwa ina da tabbacin Habiba ba za ta yi shiru ba, dole da abin da za ta tsara a nan gaba." Baba ya dube ta da kyau ya ce, "Akwai, sai dai ki sani in kin cire ta wa'adin mayar da ita bai wuce kwana 3. In kika saɓa doka kuma duk abin da ya biyo baya ki sani ke kika saye shi da hannunki." Hajara ta washe baki ta ce, "Ni ai ba ma zan iya yin haƙurin kwana 3 ba. Kawai dai yanzu ka taimaka min ka nuna min yadda zan cire maitar daga jikina." Cike da ƙwarewa ya nuna mata, nan take Hajara ta cire kambun maita ta dawo normal mutum. Cikin wata 'yar buta ce mai kamar ta shayi aka ɓoye ƙwayar cutar. "Yanzu ina zan ajiye ta? Ko a nan za ki iya barin ta?" Baba ya ba ta amsa. Hakan kuwa aka yi. Kafin Hajara ta baro wurin, ko da ta isa gida tuni yamma ta yi, 'yan biki sun watse, tuni an share gidan an wanke komai. Tana shiga falon ta tarar da Hajiya da Dadi da kuma sauran 'yan gidan. Munir da Munira sai kuka suke. Dadi ne ya soma yin magana ya ce, "Zan iya sanin daga ina kike, mai girma madam?" Cike da makirci Hajara ta yi ƙasa da kai tare da soma shafar ido ta ce, "Ba su faɗa ma ƙazafin da suka yi min ba ne? Na bar musu gidan ne har su gama cin bikinsu. Baki bani amsar tambayata ba, daga ina kike na ce?" "Gidan Salmu," ta ba su amsa kai tsaye. "Yaushe kuka fara shiri ke da Salmun?" Dadi ya tambaya cikin tsare gira. Salmu babbar ƙawar Hajara ce, duk wanda ya santa to tare zai gansu. Sun samu saɓani da ita tun lokacin da Dadi ya auri Hajara. Kame-kame ta fara yi, Habiba wacce tun shigowar Hajarar ta kafe ta da ido ta ce, "Shi munafiki ko saman doki sai ya yi ɗingishi, wato mu za ki raina wa hankali." Bata ƙarasa ba Dadi ya katse ta, "Habiba, ya isa haka, ki bari na yi magana da ita." Ran Habiba ya ɓaci don kuwa ita ta fahimci Hajara ba ta tare da kambun maita a wannan lokaci. Kenan ko sarkin mayu ya zo ma aikin banza ne. Dadi ya ci gaba da cewa, "Tunda ba za ki bani amsa ba, bari na shigo da sarkin mayun don tabbatar mana da gaskiyar lamarin." Da sauri Hajara ta ce, "Babu matsala, kirawo shi." Dadi ya fita ya je can ɗakin waje ya yi wa sarkin mayu iso, yana sako ƙafarsa ya ji tabbas da alamu akwai maitar cutarwa a wurin. Daidai nan Munira ta miƙe tsam ta bar gurin ta koma ɗaki. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.